Saboda haka ba don mutum ya karya hula ta yi kyau, ya wanke motarsa ta yi kyau, ya sa agogo da zobe mai kyau, shi yake nuna mai hankali ba. Jama'a mun fahimta? To Allah ce iyakar waɗanda suke wa'aztuwa, Allah ce su ne ma'abota hankula. To yanzu abin da Allah ya ce, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq, wanda yake da sani, yake da ilimin abin da aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya, ba zai yi ɗaya da makaho ba. Makaho shine wanda bai yarda ba, makaho shine wanda bai yi imani ba, makaho shine wanda bai yi aiki da Alkur'ani da sunna ba. Allah sai ya keɓance ya ce innama yatadhakkaru ulul albab, iyaka masu hankali ke wa'astuwa da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. To yanzu Allah zai lissafa mana su waye masu hankalin, don kai ma ka gane kana da hankali ko baka da hankali. To sai Allah ya ce,
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Na ɗaya Allah ya ce allazina yufuna bi ahadillahi, su ne waɗanda suke cika alkawarin Allah, wala yanquduna al-misaq. Allah ce ba su warware wannan alkawarin. Kun ji abu na farko? To dukkan mu tsakanin mu da Ubangijinmu akwai alkawari da yarjejeniya. Wannan abun yana zuwa, zai zo maka in ba yau ba gobe, idan ba gobe ba jibi, amma zai zo, zai zo, zai zo, zai zo, zai zo, zai zo. To duk abin da aka ce zai zo, kuma da gaske zai zo, kuma ka yarda zai zo, kuma abin nan matsala ne, don Allah ya kamata ka shirya mishi ko bai kamata ba? Yanzu gashi nan muna zuwa, yaran kwalejin nan suna dab da fara jarrabawa. Duk wanda suka zo, malam in an zo karatu a samu a addu'a za mu fara jarrabawa. Duk ba shirin jarrabawan ba ne? Wani zai fara karatu tun ƙarfe 10 yana zaune a kan kafansa, sai ya kai ƙarfe 1, ƙarfe 2, idonsa biyu. Duk ba shirin jarrabawan ba ne? Wadda suna da jarrabawa a satin nan, sannan ka je ka same shi a filin ƙwallo da daddare a kulob yana hira, yana da hankali? Jama'a mun fahimta? To abin da yake tafe, abin da yake tafe, ka san ba makawa wannan abun yana tafe. Wallahi ba abun da Allah ya yawaita rantsuwa cewa wannan abun yana nan kamar haɗuwanka da shi. Kamar haɗuwanka da shi. Kamar haɗuwanka da shi. Allahu la ilaha illa huwa.
لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. La yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Allah ya ce wallahi Allah zai haɗa ku a filin alkiyama. Allah ya ce wannan maganan ba ku kwanto a cikinta. Sai ya ce wa man asdaqu minallahi hadisa. Allah ya ce shin wa yafi Allah gaskiyar magana? Allah ya ce wallahi da ka isa. Da isa ko ba da isa? Da isa. Ko wani mai daraja da kima ne a gunka yayi wannan rantsuwar, da ka gaskata maganarsa balle Ubangijinka. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce ba ɗaya a cikinku face Allah zai yi magana da shi kai tsaye, ba ɗan tafinta tsakaninsu. In laifi kake yi ka mutu akan laifin baka tuba ba, Allah da kansa zai tambaye ka, wane me yasa na hana ka baka bari ba? Sai ka ba da amsa. Ba wadda zai tsaya a tsakani. Annabi ya ce ba mutum ɗaya, ba mutum ɗaya a cikinku face Ubangiji zai yi magana da shi kai tsaye ba ɗan tafinta. Duk abun da zai tambaye ka da ka ji ka fahimta, kai kuma ka ba da amsa. Shine ma'anansa na furgulakum ayyuhas thaqalan.
Yana zuwa. Wannan alkawari da yarjejeniya wallahi shine kaɗaita Allah da bauta. Shine kaɗaita Allah da bauta. Kaɗaita Allah da bauta. Kaɗaita Allah da bauta. Dalilin da ya sa Allah ya ƙirƙiri halittarka ya ajiye ka a bayan ƙasa shine ka kaɗaita shi da bauta shi kaɗai, kar ka haɗa shi da wani a cikin bauta. Kai bawan Allah ne. Dalilin da ya sa ya halicce ka don ka bauta mishi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba illa liya'budun, ay illa liwahidun. Allah ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Allah ce ba abin da nake buƙata a gunsu. Allah ce ba abin da nake buƙata a gunsu. In ciyarwa ne, ni ne mai ciyarwa. In azurtawa ne, ni ne mai azurtawa. Allah ce ba abin da nake buƙata a gunsu. Allah ya ce abin da na halicce su don shi, Allah ce su kaɗaita ni da bauta. Jama'a kuna ji? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan alƙawari da yarjejeniya, Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya fito da zurriya tsatso na Annabi Adam alaihi salatu wassalam tun daga tsatson iyaye da kakanni. Allah ya baje kolin su ya kulla wannan alƙawari da su. Wa id akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Aw taqulu innama ashraka aba'una min qablu.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa iz akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, lokacin da Allah ya fito da tsatson Annabi Adam, zurriyarsa daga tsatsonsu, Allah ya ce tun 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 duka aka baje kolin duk wadda Allah zai halicce shi a zurriyar Annabi Adam har tashin kiyama, sai da aka fidda shi a wannan ganawar. Wa id akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, Allah ya fitar da tsatson Annabi Adamu daga tsatson iyayensu, wa ashhadahum ala anfusihim, kuma ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ce ba ni ne Ubangijinku abin bautanku ba? Ba ni da ku kaɗaita da bauta ba? Qalu bala shahidna, duka suka ce Allah mun shaida, mun ɗauki wannan alkawari. Abdullahi ɗan Abbas ya ce ba kuma gungun 'ya'yan Annabi Adamun Allah ya magana da su suka amsa gaba ɗaya ba, ya ce ɗaya bayan ɗaya kowa ya ma Allah alkawari.